Da yadda ake mu'amala da ɗan adam, da yadda ake sarrafa rayuwa, akwai kurakurai da yawa waɗannan aka ba su suna abubuwan da suke taruwa su haifar wa da zuciya fushi da faɗa da zafi. Sai ka ga da wani ya zo ya ƙyatta ashana, sai ga jama'a sun bi shi. Amma aka ilmantar da mutane, aka nuna musu Allah, aka nuna musu duniya, aka nuna musu lahira, wannan yana tasiri wajen kyautatuwar rayuwa. Da haka muna maka addu'a, muna maka fatan alheri. Allah ya ci gaba da ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ɗaukaka wannan masarauta taka, ya ƙara maka imani da lafiya da zaman lafiya, albarkaci iyali da baya, kuma sa albarka a wannan jiha. Allah kuma ya sa shugabanni su ci gaba da ɗaukan shawara da kuma yin aiki akan abin da zai kawo ci gaban al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Numfasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم. Da farko, kafin mu ce komai, mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu kuma bai bar mu haka ba, ya turo manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi don ya karantar da mu rayuwarmu yadda za mu zauna a duniya. Wannan duk lokacin da ɗan adam ya tashi a bacci, ya tuna da wannan ni'ima da Ubangiji ya yi masa. Kuma babban ni'ima ma da ya sa ka kana cikin addinin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ita ce wanda zai karɓa. Wannan ba wata ni'imar da ya wuce wannan. Kuma ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Malam da tawaga da kuka zo, bayan maraba da zuwa da godiya da aiki da kuka yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa malamai su ne magadan annaba, to wannan aiki ne ya ajiye muku kuma shi ake yi. Alhamdulillah, na ji daɗi da duk shawaran da muke bayarwa addinance yana tafiya kuma ana yi. Kuma ba za mu daina ba sai lokacin da rayuwa ta tsaya na duniya, to shi ne nan ne za mu tsaya. Alhamdulillah, tun ina ni ba komai ba, tun ina sakandare, lokacin da aka kafa sunna ta farko, 1983, na shige ta. A lokacin in ka shiga, ana kiran ka Ahlus Sunna ka bar gemu, to ka fara samun matsala. Nuna ka ma ake. Da malam zai baka tarihi, a wannan gari mu muka kafa shi. Izala ta zanna a garin nan daga duk wani Ahlus Sunna, lokacin mu biyu ne da ni da wanda nake shugabanta. Mun sha gwagwarmaya da yawa. Malam, idan aka baka misalin wannan masallaci yanzu wanda kai wa'azi a ciki. To idan mutum yana yin abinsa don Allah kawai ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Masallacin nan da kamar na bariki ne na masu aikin hanya suka yi. Tana zamanta. Ba a isa a yi sallah ciki ba, shuri ya fita a ciki. Ni da wannan muka yi ta roƙo, muka je mu lokacin garin dagaci ne, muka yi ta roƙonsa. Ya ce zai ba mu masallaci amma da ƙa'idoji. Mu gyara ciki mu yi sallah, kar mu ce na 'yan Izala. Ban da karantarwa a ciki. Ba abin da na ce, ka ba mu masallaci? Ya ce na ba ku. Ce to alhamdulillah. Muka zanna muna abin da ɗinmu. Jiya kamar na kira, na yi wani kwana haka, wani mai kuɗi. Shi ya zo ya tara mu, ya ce shi bai ga dalilin da za mu zama a rabe muke ba. Lokacin ma karatun muna zuwa Potiskum mu ɗauka, mu dawo mu Tara mu da manyan malaman gari. Ya ce to menene ya kamata a yi? Ku haɗa kai mana a tambayi ka. Sai muka ce to malam, ba ma rena musu kuma ba ma musu abin nan, muna musu biyayya, amma akwai abin da ba za a iya haɗa mu ba. To menene? A taru a yi suna, idan za su iya bari mu za mu bi. Wani in ya mutu a yi sadaka uku da bakwai, in za a bari za mu bi. Idan mun yi da sallanmu ba wani maganin addu'a, kowa ya tashi. Kuma a karantar da maza da mata. Suka ce la, ba su yadda ba. Malam shi mai kuɗin me yasa ma zai tara mu? Me ya dalilinsa? Kawo shi faɗa muka zanna. To idan Allah ya zo muku buɗi lokaci, sai aka ga lokacin SDP yayana shi ya zama sarki, ni kuma ina sakatare. Kaga maganar hakimi ma babu balle dagaci. Sai na ce a je a gyara masallacin nan, shi wannan alhajin shi ya gina mana ita. Muka gyara masallaci muna sallah ciki. A irge muke, an ce talautattu ne da sauransu, wanda ba su da abin yi ne da sauransu. Ana haka suka ce to sai Allah cikin ikonsa ni ina sakatare. Sai na ce abin da nake so da ku, ku bani ni zan shiga siyasa. A'a, siyasa akwai ɓarna. Na ce ku bari. Ɓarnan in baka shiga ciki ka ganta ba, ba za ka iya maganinta ba. Na zo na yi siyasar, Allah cikin ikonsa. Sai na zo na zama na shugabanci jam'iyya. Bayan na shugabanci jam'iyya na samu zaɓe zuwa National Assembly, wanda rasuwar Sani Abacha ya zama ba mu je ba. Ana nan na zo sai na sake zama ni ne kwamishina na kiwon lafiya na jihar Yobe na farko wannan subject. To dan na zama cikin ikon Allah, wata rana muna zaune, gabana ya ce to fa zan mai da masarautu na. Sai deputy gabana ya ce na kuɗi kan mai da wannan wuri ga wansa. Ya ce a ai zala zai iya. Sai shi deputy gabana Aliyu Sali, wanda ranar yana nan, sai ya ce ai shi ne kuwa mai gyara. Sai na ce to Your Excellency, ba wani damuwa, ni ba sarauta nake so ko wani abu, amma abu ɗaya ne, ina majalisar ka, idan ka naɗa sarki ba a cikin gidanmu ba, gobe ni ba kwamishinan ka ba, domin na cuci al'ummarmu, domin ni ne nake da dama in kare su, ban iya kare su ba zai yi ba. Sai ce to ai ni kai ne da wanka na fi kusanta, in za ka koma. Na ce ni ko ina minista in aka ce dawo zan dawo, akwai abin da zan yi. A cikin ikonta na dawo. Aka ɗauki abin nan. To malam, idan na baka labari za ka sha dariya duk da kana kan tafiya. Ina zama sarki, mutanen gari suka taru. Kai to kai ɗan izala, yanzu ka zama sarki, ya za a yi? Sai na ce ra'ayina nawa na kaina ba wanda zai kawar mini, amma na al'umma ba abin da zan yi, wanda Allah ya sa ya fahimta shi zai yi.
Kenan.
A haka malam, sai na ce na kira yan wannan, na ce musu ku bani sati 3 ko 4 in je bi su sallah, in na so ma in zo rama.
Allah ya taimake ka.
Wato tarihi ne wanda zai baka mamaki.
Gaskiya akwai darasi a ciki.
Na koma wata ranar biyu su, wata ranar biyu su, sai in ga limami bayan da nake abin nan, amma dai haka sai na fara tunani, sai na je ni na yi ɗawafi, na je Saudiya ya kai sau biyu ina ɗawafi, Allah Ubangiji ka bani mafita. Sai da na zo in Juma'a yana yi sai in tafi Damaturu, ba zan dawo ba sai Asabar ko Lahadi. Ashe su suna lissafi. Dare ɗaya an yi kwamitin shari'a, sai suka zo suka taru a kaina. To an yi min kamar gabanan da ya zama lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo aka aji, aka suka taru suka ce to fa mun zo gare ka. Nace menene ya faru?
Mun yi lissafi yau sati ɗaya 11 ba kai sallah a garinka ba, kai ne kuma shugaban wurin, kai ne kuma mai abin nan ɗin. Sai na ce to akwai abu guda, ku kuka ce min karin bi yan izala, kuma limaminku da abin da kuke ni ina gani in za ku iya gyarawa zan bari, zan bi ku. Na farko limami a sallar idi na zo na ce masa to na tura mar wakilai su da in suna sai in an ga na Idil Fitr sai ya je maka limanci da azumi a bakinsa. Sai na ce to idan zai bar wannan
Bai yadda an yi sallah ba kuma zai
To ka gani, to kaga wannan ya kuma tsufa, ya kai shekara 100. Na ce yadda yake tafiya kayansa da nake gani akwai matsala. Na tura a bashi irin na wanda zai dan ba zai ja ƙasa ba, ya ce bai yadda ba. Ko za ku iya magance wannan? Sai ce ya fi ƙarfin su. Na ce to ni da kuka rena kuka zo kuka tambaye ni. To ina muku albishir. Masallacin ƙofar gidana kun san na ita ce na farkon juma'a? Suka ce to juma'a ba wannan ba da ba za a buɗe ƙofar gidana. To fa rikici ta hau. To malam ina maka magana gefen yan ahli sunna su ma suna gani na zama sarki na gurɓace.
Eh.
To amma shi duk abin da kake yi da gyara a ciki kuma da manufarka mai kyau.
Sosai kuwa.
Ranar da za a buɗe aka taru za a yi abin nan, sai aka je aka gaya wa gabana lokacin Bukar. Ƙarfe 4 ya turo Imam na wannan masallaci da kuka Central Mosque ya samo ni, sai ya ce to gwamna ya ce ka bar buɗe masallacin don an ce za a yi kashe-kashe idan ka buɗe, za a yi rauni, za a jiwa mutane idan kai ka buɗe, in aka buɗe. Saboda haka ka bari, yan izala ma ba su yarda da naka ba, wancan ma ba su yarda ba. Sai na ce amma ni ne shugaba, ni nake ba da umarni a buɗe masallaci. Ya ce to me yasa nawa za a hana ni? Ka je ka ce wa gabana me yasa nawa za a hana ni? Kuma wanda ya ce maka zai yi kisa ai shi ne mai kisan.
Ya ma faɗa an ji.
To da haka mun daɗe bidatta muka je gun gabana. Gabana ya yi bayanai ba na ce Your Excellency ka sa ni sarki, ya za ka rage min daraja? Ni nake da umarni in ba da umarni a buɗe masallatai, na wani ƙofar gidana ka ce ba zai yi ba. Idan yanzu kai ka yi hakan ka ɗaukaka darajar wanda suka hana ne ko nawa ka ɗaukaka darajar? To ka amince min ba wani rikicin da za a yi? Na ce in ka ga an yi rikici sai dai mu aka kashe. Amma in dai mu ne, mu da za mu je sallah kuma mu je mu kashe rai, za mu bar masallaci ne mu tafi wani wuri mu kashe? Sai ce kai aje a buɗe.
Allah sa gama lafiya.
Wannan sanadin masallatai mu ta zama uku. Na ƙofar gidana sai na ce to ko ya sunna ku bani malam. Ku bani malami ɗaya. Aka bani, na ce to kai ne limami. To da Bukar lokaci da ya shirya masarauta na ne ta kare kaf giya caca da bai na sa aka ana bi. Akwai wanda na kawo su aka yi ta musu bulala. Ta zama nan Allah cikin ikonsa ka ya ta kawar malam karin taɓa ka da To shi kullum idan mutum shugaba idan ya ga abin da ya kamata a gyara to dole ne a yi magana. Bai fi sati ba wani shehin ɗariƙa ya zo nan, ya zo gaishe ni bayan da zai tafi ya yi bayani sai ce amma ina da magana malam. Ya ce to kai mana. Sai na ce to ni magana da zan yi maka ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba shine daidai. Na ce ban ga dalili ba. Kai a fahimtar ka abin da kake yi da kyau. Wani idan ya ga abin da kake yi ba daidai ba in ya faɗa ka ce wai duk wanda bai yi haka ba ba masoyin annabi ba. Na ce ai ka jefar da shi wani wuri. Ya ce ina jin ku kamar kuna salati, duk wanda bai yi salatin nan ba ba masoyin annabi ba, ba abin nan ba. Ya ce to wannan ɗin ya kamata a gyara ka. Ai kai fahimtar ka ne. So kuma a duniyar nan wani ba zai iya yi ba. A gyara, ku je ku gyara. Sai ya ce Mai martaba irin ya kuda mun samu ku, ku tara mu, a sa mana ƙa'ida kuma da yardar gwamnatin Najeriya da zai yi kyau. Da zai yi kyau, sai wasu abubuwan da zai saba din a hana. Sai na ce to falillahi alhamdu, ka tafi abunka, na gode. To na biyu, kwanan nan na jin wasu maganganu na wani malami, yakan bani mamaki. Ka kama sunan mutum, ka gasa mar magana, ka kama sunan mutum, ka ce masa kaza. Sarakuna ka buge su, malaman ka buge su, masu kuɗin ka buge su, wanda ba sa bin ƙa'idanka ka buge su. Abin da Bature yake faɗa humanity, mutum ya mutu a gun wani harkarsa, ko da ma dai saɓani ne da yanayin shari'a, ka zo ka ce masa shi ɗan asuwakinka ya fi shi. Da kuna sane da su. Irin wannan a ja kunne san ko ba a ja ba. Amma akwai wani tarihin wani shugaba ya jagoranci mutane shekara 9 a haukace yake, ba a gane ba. Domin wani abin da mutum yake yi, babu mutumin da zaka ce masa wannan yana da hankali. Karantarwa ba an tara mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu cewa mu yi ta jifa a wannan, mu yi ta jifa a wannan, kullum mu nemi wai sai mun ƙure wani, ba shi ba ne. Ba shi ne. Ba maganan ƙurewa, ka faɗi abin da ka sani. Ai kamar kaya ne ka kai kasuwa, wanda zai saya ya saya, wanda ba zai saya ba ya bari. Imanin nan Allah ne shi yake shirya da bayinsa. Duk duniyan nan babu wanda zai kuskure banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma mun gama gamsuwa domin Allah ne ya ce baya magana na kansa sai dai abin da aka ce masa. Saboda haka mun gama yarda shi ba kuskure. Amma duk wani mahaluki bayan Annabi zai iya yin kuskure. Saboda haka ɗan adam kana karantarwa kana gani wani ma fa za ka gan shi babban malami. Zan ba ku wani misali. Muna ji da wani babban malamin ɗariƙa. Duk ƙasar da ba kamar shi. Mun je mu jana'izan wannan shugaban ƙasar da ya rasu. Yar'adua, muna zanne da shi da sauransu. Ina je ban yi sallan azahar da la'asar ba, sai wasu za su yi. Sai ce in bi su, sai na ce, "A'a, malami ina ƙasar." Sai ce, "A za ka iya yi in sun sallame ka, ka hau." Na ce, "A karantarwar da ni wanda aka min ba haka ba ne, malam. Ni ba a karantar da ni haka ba. Ni zan iya jagorantar su, amma su ba su jagorance ni. Ni dai karantarwa ko da yake ba ni da ilimi, ku ne masu ilimi. Amma dai a ɗan ba mu dalilan ko za a rubuto min hadisan." To, haka muka yi da shi, muka mai da abin a wasa. So, malam, Allah Ubangiji ya taimake mu. Karantarwar da kake yi, gaskiya muna jin daɗi. Kuma duk abin da mutum yake yi, idan ya tsaya kan gaskiya tsantsa, Allah zai ɗaga darajarsa inda bai tsammani ba. Domin duk shekara ni nake ɗauko ɗawainiya daga Ahlus Sunnan mu nan ce a kawo limami, nema mar masauki ma shi. To irin wanda suka zo suka yi karantarwa irin naka, za ka ga duk gari sukan taru, sukan saurara. Bayan an tafi ma za su zo suna mana godiya, wannan ɗawainiya da kuke, wallahi mun ji daɗi, mun gamsu. Saboda haka, to mu dawo kafin in rufe, mu dawo kan shi Waziri. Zamana da shi amana ne, amana, amana ne. Kake ganin sa, shigansa siyasa, ni na jawo shi. Ni na party chairman, ya zo takara, na ba da sunansa, na kira shi, kuma a gabana na ce ka rubuta ka yi resigning. Ya yi resigning, ya yi chairman na local government. Saboda haka al'amarin ya wuce. ‘Yata da ɗansa babba, shi ya ba da auren, shi ya yi komi.
Saboda haka kuma a lokacin yana gani na har ina zuwa wa'azi, ina yawan hawa har ma mambari. Sai ya ce kar in je, sai ya ce a'a, harkar mu da ni da kai daban, kai ma wata rana sai ka zo ka yi. To gashi yau. Zai ce kai ma sai wata rana ka zo ka yi. Ai duk magana abin da muke ba wai muna yi ne na son duniyar mu. Yau za mu iya mutuwa. Idan abin da za mu yi in muka fahimce shi gaskiya ne, mu bi shi. To shi ya sa wanda bai sani ba ne zai mamaki, amma basaraken da zai fito ya tsaya tsar ya ce shi ɗan Ahlus Sunna ne, iri na nema ne, kuma ko ina ina faɗan kayana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba abin da zai hana ni, domin shi abin da ya haka da sunna, sai dai in na gani laifin bai kai laifi ba ne in rufe ido ina gani, amma ni kan ban yarda ba.
Da kyau.
Saboda haka malam, na gode maka ziyara da ka zo mana. Tana yiwuwa mu sake neman ka da yawa, wanda ma ba shi waziri ne zai neme ka ba, mu ma da kanmu za mu neme ka. Kuma karantarwar da kuke yi, Allah Ubangiji ya taimake ku. Akwai wani malaminku wanda ake ce da shi wai Pakistan. To tun muna samari muka san juna, kuma mun sha haɗuwa a Saudi.
Eh, sosai, sosai.
Wannan mutumina ne sosai.
Professor Abdullah Sani.
Shi fa. To wannan mutumina ne sosai.
Allah sarki.
Mun sha haɗuwa, mun sha gwagwarmaya da shi da su. Duka wayannan malamai na ƙasa wanda kake ji wani wanda ba mu yi alaƙa ba yana da wuya.
Allah sarki.
Kuma alhamdulillah, Allah dai ya sa mu cika da imani. Na gode malam. Kafin a rufe, shi ba a zuwa fada haka. Sai mun ba shi kaya irin tamu irin ciki da hula irin ta ɗan Borno. Wannan irin kayan mu na abin nan. Wannan ta yiwu kana aikin gona.